Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wata dambarwa ta shari'a da take faruwa a yanzu haka a ƙasar Syria, tsakanin gwamnatin Syria, gwamnatin Ahmad Shar'a, bisa ƙarar da lauyan gwamnati ya shigar kan wato babban mufti. Wato shari'a tana gudana kenan tsakanin gwamnati da shi wannan malami da zan ambata, shine Ahmad Badruddin Hassun, wato babban mufti na Syria, wanda ake kiransa da suna Muftil Baramil saboda karkatarsa ga gwamnati. Shi kawai ɗan kanzagin gwamnati ne, tare da cewa malamin addini ne. An gurfanar da shi a kotu tun bayan da kifar da gwamnatin Basharul Assad, kuma an bijiro masa da tuhume kala-kala, an tattauna, an yi zaman kotu ba ɗaya ba biyu ba. To yanzu an sake zama, ina ji kusan kimanin kwanaki 9 da suka gabata aka yi zama tsakanin a kotu, inda lauyan gwamnati ya shigar da ƙara, ya ƙara bijiro da wasu tuhume-tuhume, kuma alƙali ya karanto tuhume-tuhume akan wato Mufti Ahmad, wanda wannan Mufti Ahmad ɗin darasi ne ga malaman addinin Musulunci a ko'ina, musamman a ƙasar mu Najeriya. Malaman da suke karkata ga gwamnati, suna kare azzalumai, suna sanar da cewa gwamnati azzaluma ce, amma suke ba ta kariya, suke tsoma baki a sha'aninnukan gwamnati, tare da cewa su ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ko dai saboda dan wani abu da za a ba su, ko dai saboda neman mukami a wannan gwamnati din. To abin da suke manta shine galibi ita wannan gwamnati za ta tafi. Idan ta tafi, wata sabuwa ta zo ta bincike. Bincike yana iya sawa hatta shugaban ƙasa ya zo hannu, hatta gwamnoni su zo hannu na wannan gwamnatin. Ya kuma kai malami wanda watakila kwata-kwata a cikin wannan gwamnati, har aka gama wannan gwamnati ba taɓa wani appointment da kai a cikin gwamnatin an baka wani mukami ba ma ka riƙe. Kawai zallar a yi amfani da kai ne wajen bada wasu saƙonni da gwamnati take so waɗannan saƙonnin su taimaka wajen biyan muradinta. To magana ta gaskiya, wannan mutum Ahmad Badruddin Hassun darasi ne ga malaman addini waɗanda ke goya zalunci baya, suke karkata wajen wato yi wa gwamnatoci fatawa. Yanzu gwamnatin Bashar al-Assad ta ƙare, an bar shi a ciki. Ya goyi bayan zaluncin da gwamnatin Bashar al-Assad ta yi na kisan kiyashi ga fararen hula, ya zuga sojojin Bashar al-Assad. Shi ba ma'aikacin gwamnati bane, ba jami'in soji bane, ba shi da wata alaka da tsaro, amma ya zaƙi, ya cika baki wajen tsoma baki a harkar tsaro. Yana zuga sojoji akan su kisan kiyashi, kuma yana zuwa yana zaƙulo fatoyi na banza, yana kafa hujjoji na gaira ba dalili wajen halattawa sojojin Bashar al-Assad kisan kiyashi da zaluncin da suke talakawa a Syria da sunan kare janibi na gwamnati. Kai fa, saboda tsakewar wani mutum Sheikh Ahmad Badruddin Hassan, har sai da ta kai yana wa mutane barazana kamar shine zai ji. Yana ga mutane, ina ji mutanen Halab ne, za mu zo muku, inda ake cewa Aleppo, za mu zo muku, muna nan tafa kanku. Wannan ya nuna cewa ya naɗa kansa soja kawai, ya mai da kansa jami'in tsaro. Ala ayyi halin, wannan malami ya jefa kansa a cikin mummunan bala'in da mai fitar da shi sai dai Allah. Duk da yake yana ikirarin cewa wai gwamnati ce take tarsasa shi, za mu magana akan wannan. Yana ikirarin cewa duk abin da ya faɗa fa kawai shi ɗan kanzagi ne, ya zama kamar wanda wani spokesman ne, za a rubuto mai ga abin da zai faɗa, ya fito yana karanta. A taƙaice dai yana so ya ce bayin kansa ba ne. Za mu yi tsokaci akan wannan a ƙarshen wannan tsokaci da za mu game da Sheikh Muhammad Hassan, inda za mu yi tsokaci akan irin laifukan yaƙin da ita kanta gwamnatin Siriya ta aikata, musamman a 2011 lokacin juyin juya hali, lokacin da aka fara zanga-zangar juya gwamnati baya kafin juyin juya hali. Domin bayan zanga-zanga wacce ita ce matashiya ta juyin juya halin, ai kaga ita ce ta bayar ga yaƙin basasa. Ƙarshe kuma aka juyin juya halin da aka yi yunkuri bai nasara ba, wanda sun so su yi a 2015, Rasha ta hana. Ƙarshe kuma dai Allah ya yi kaddara za a yi, shekarar ta gabata aka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, Ahmad Shar'a ya zo ya kafa wannan gwamnati. 'Yan Tahrir Sham suka aiwatar da abin da suke kirari a cikin ƙungiyar su, wato 'yan Sham. A taƙaice dai za mu tsokaci akan waɗannan batutuwa a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
280 أصول محاكمات جزائية.
حاضر.
تليت كافة أوراق الدعوة.
Tun bayan da kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, gwamnatin Ahmad Shar'a ta fara bibiyar dukkan wasu jami'ai na gwamnatin waɗanda suke da hannu a wasu laifukan yaƙi, kisan kiyashi, zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa da sauran batutuwa na cin amanar ƙasa. Ana kame su, ana killacewa, ana taskace su. A yan watan da suka gabata mun gabatar muku da wani sojan Syria, sojan Bashar al-Assad, wanda ya shahara wajen kisan kiyashi, wanda aka nuna wani bidiyon sa Ya kwantar da sama da mutum 40, ya buɗe musu wuta, wanda yake ba mutane dama ya ce ku tafi ga hanya nan ku gudu, suna cikin gudu sai harbe su. Ya aikata laifukan yaƙi manya-manya. To yau kuma muna tare da shari'ar Mufti Ahmad Badruddin Hassan. Mufti Ahmad malamin addini ne wanda yake da zurfin ilimi. Gwamnatin wato Bashar al-Assad ta naɗa shi a matsayin mufti, kamar mufti al'am, shine general mufti wanda yake bada fatawa ta bai ɗaya a cikin ƙasar ta Syria. Sai dai mutumin bai yi kana'a ya wadatu da abin da Allah ya bashi ba, ya zurfafa wajen ya ga tsake wajen kare muradun gwamnati, yana ba gwamnati gurguwar fatawa, yana zuga sojoji akan abin da suke na zalunci ga fararen hula da kisan kiyashi da sunan kiyaye janibin gwamnati. Irin wannan malamin galibi, kamar da muka sani, kwaɗayi shi ke zuga irin waɗannan, son samun suna a wajen gwamnati da samun kusanci da shugaban ƙasa da son samun abin duniya, kamar da aka tuhume shi da bukatun kansa ne suka sa wannan abin. Galibi wannan ce take ingiza su, yayin da wasu lokacin zaka samu suna irin wannan azarbabin ne saboda wato wata manufa ta aƙida, saboda ɓangaranci. Idan muka duba wannan malami Badruddin Hassun, bayan kwaɗayin abin duniya da kwaɗayin kusanci da gwamnati, akwai ma ɓangarancin aƙida. Kasancewa gwamnatin Bashar al-Assad gwamnati ce ta Shi'a, sannan Shi'a suna da ƙarfi a cikin Syria, sannan akwai Ahlus Sunna, waɗanda su Ahlus Sunna ɗin su ne mafi yawan waɗanda ba sa goyon bayan zaluncin Bashar al-Assad a fili, su suka fi yawa, tare da cewa akwai Shi'a da dama su ma ba sa goyon baya, suna cikin waɗanda abin ya shafa. To amma wannan a janibin siyasa kenan. Amma ta fuskar aƙida, ba shakka akwai tasirin aƙida, kasancewar waɗanda suke ƙoƙarin yin tawaye akwai yankunan da Ahlus Sunna ne. To wannan ya taimaka wajen wannan mufti ɗin ya ganimanci wannan saɓanin wajen ziga gwamnatin Bashar al-Assad ta kisan kiyashi ga fararen hula, saboda galibin waɗannan masu tawayen ko yankunan da suke iko da su, zaka samu yankunan ne Ahlus Sunna. To wannan bangarancin ta sa ya halatta jinanan su, ya fake da fatawoyi na addini ya halatta jinanan mutane, ake abin da aka dama. Wannan yana nuna maka yadda idan siyasa aka shigar da addini cikin siyasa, aka kuma jagorantar da shi wannan addinin ba ta fuskar da ta dace ba, za a yi barna mai yawan gaske. Misalin da zan bamu shine a Najeriya, yanda muke zaune da Kiristoci da Musulmai. Duk wanda ya ce zai shigar da addini kamar wanda ake cewa Muslim Muslim, ya ce kuma zai siyasantar da addinin, to in ba a ci sa'a ba zai ba gwamnati, malami ne zai ba gwamnati fatawar da zalunci Kiristoci. Yanzu ba haka na ce ana yi ba, da a gwamnatin Tinubu da aka ce Muslim Muslim, ai ba taɓa gwamnatin da Kirista ji daɗi irin ta ba. Ina nufin a addinance Kiristoci su ga an goyi bayan addinin su, an ba su yanci sama da wannan gwamnatin, ba a yi ba. Amma maganar jin daɗin ƙasa, shan roman demokuraɗiyya, duka talakan Najeriya da Musulmi da Kirista kowa yana shan duka. Matsalar tsaro da Musulmi da Kirista kowa tana shafa. Amma da wanda aka fi wa ta gomashanci, aka fi wa lailatu, Kiristoci ne. Su ne suke da dama a wannan gwamnatin da koya ka taɓa Kirista sai duniya ce ca. Ta kanta gwamnatin tana fifita bukatun su. Ala iyalin abin da nake so in kai gare shi, a irin wannan siyasar da ake shigo da addini a riƙa wani Muslim Muslim, to a irin wannan yanayin ne yaudara za ta iya shigowa. Idan aka kafa wata gwamnati mai irin wannan ra'ayin na riƙar wacce take da wato tsatsauran ra'ayin addini, in an ce tsatsauran ra'ayin addini ba laifi ba ne amfani da wannan yaran idan ana nufin wuce gona da iri addinin. Amma idan ana nufin riko da addini na asali, shi tsatsauran ra'ayi ne, ƙarya Turawa suke yi. Addinin Musulunci ya sauƙi ne. Addinin Musulunci ya ce, manzo Allah ya ce bu'istu bil hanifiyyati samha. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, babu tsauri a cikin sa. Wanda ya tsaurara ya wuce gona da iri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi yin wannan guluwi din. Manzo Allah ya ce iyyakum wal ghulu fa innahu lan yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu. Okay, ya wuce gona da iri, ba wanda zai wuce gona da iri sai addinin ya rinjaye shi. A taƙaice dai ba a son wuce gona da iri. Allah yana cewa ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. An hana guluwi, an hana wuce gona da iri. To amma tsayawa akan addini a matsakaicin yanayi ta yanda zaka yi shi daidai da addini ya koyar, wannan shine galibi abin da Turawa suke so su ce tsatsauran ra'ayi, amma ba shine tsatsauran ra'ayin ba. To abin da nake son kai gare shi shine, idan aka samu masu tsatsauran ra'ayi, ma'ana waɗanda suka wuce gona da iri, suke ɗaukar addini a matsayin makaman da za su yi wa kowa, za su yi rashin adalci ga kowa, za su biya bukatun kansu, duk wanda ya saba musu za su bi ta kansa. To wannan tsatsauran ra'ayi ne da addini ma ya faɗa da wannan. To da za a samu wata gwamnati ta Musulunci, ina nufin a samu, ba zan ce gwamnatin Musulunci, wasu 'yan siyasa su zo waɗanda suke shugaba Musulmi, mataimakin Musulmi, ya zama mafi rinjayen jami'an gwamnatin Musulmi ne, suna suka ce za su siyasantar da addinin ko za su addinantar da ita wannan siyasa, su kuma jagorantar da ɓangaranci a ciki, to ƙarshe zai bayar ga Kiristoci, su tauye haƙƙin Kiristoci, hana su mukamai a gwamnati, sannan kuma a riƙa ƙoƙarin wato in sun yi wani motsi na za su ƙwaci yanci, a riƙa ƙoƙarin murƙushe su. Na ba da musulmi ne misali ne tsakanin Musulmi da Kirista, Domin fahimci abin. Dan da za a yi Christian Christian ticket, Kiristoci su karɓi, ya zama suke da iko a gwamnati, suke da rinjaye a gwamnati, za su iya danne Ahlus Sunna su hana su mukamai, kamar da yake faruwa a Iran. Ana zargin haka tana faruwa. Za a hana su mukamai, za ta kai ga ana amfani da ƙarfin iko wajen tursasa musu masu ba aƙidar wannan gwamnati, in baka ba za a hukunta su da wasu abubuwa makamantan waɗannan. Kaga idan aka ce za a yi wannan abin, ba zai kyau ba. Duk ina ba mu misalin ne yadda za mu gane. Sannan wani zai iya cewa akwai abin da ya faru tsakanin Shi'a da gwamnati a yanzu. Misali, Shi'a ranar Husainiya an musu kaza, an musu kaza, ko Shi'a sukan zo za su gina abu wani lokacin a yadda wannan baya cikin danne haƙƙin wani ko siyasantar da gwamnati baya ciki, ko addinantar da baya ciki. Wannan yana koma ne ga shin abin da suka zo ya dace da dokar ƙasa, domin an ba wa Musulmi, Kirista ko ma wani addini, kowa na iya gina wajen bautarsa, amma da sharaɗin wajen bautar ba zai ci karo da haƙƙin jama'a ba. Idan a wajen bautar za ku yi abin da zai disturbing ɗin public, ko kuma a wajen ta fuskar tsokanar su, misali ku riƙa faɗin abin da zai janyo ku rikici, kuna zagin matan Annabi ko kuna zagin sahabbai, wani ayyuka kaga ba za a lamunci wannan ba. Ko kuna wasa taron ku, kuna ɗaga makamai, kuna karta takubba, kuna yin wani abu mai kama da faɗa faɗa wanda ba faɗan ba ne ba, zai iya janyo hargitsi. To kaga gwamnati ba za ta lamunci wannan ba. Na ba da wannan misalin dan a gane sosai da sosai. Da haka wancan ba za a ce danne haƙƙin Shi'a ba ne ba. A'a, wasu tsare-tsare suka zo da su a Najeriya waɗanda waɗannan tsare-tsaren ko Ahlus Sunna ne zo dama abin da zai faru da shi kenan, domin ita gwamnati ba ruwanta da shi an cinka, ba ruwanta da sunnarka. Har ma sun ma fi ma jin tsoron ma taɓa Kirista don gudun kada Amerika ta taɓa su. Amma su tsarin su kawai yan jari hujja, kawai gwamnatin ce kawai da kuɗi da abin da suka sa a gaba, su saci kuɗin talakawa da sauransu. Da haka babu wani bambanci su a wajen su. Abin da yasa na kawo wannan duk dan mu gane abin da ya faru a Syria. To magana ta gaskiya, Basharul Assad ya ainihin addinantar da gwamnati. Addinantarwa ba ƙoƙarin wato gina gwamnati akan bigire na addini ta yadda da Musulmi da Kirista da na cikin wannan ƙasa ta Siriya kowanne zai rayu a cikin ƙasar a ƙarƙashin dokar ƙasa tare da kiyaye wasu manufofi na addini na bai ɗaya ba. Ta yadda Kiristan zai fahimci wannan doka ce ta a'a, ya yi ƙoƙari ne ya raya aƙidar Shi'anci, ya yi ƙoƙari ne ya yaƙi tunanin, ya yaƙi ainihin iko da dama ta waɗanda ba 'yan Shi'a ba a cikin ƙasar. Wannan ya sa zalunci ya yawaita, talakawa sun sha wahala matuƙa. Wannan ne ya haifar da tawaye, musamman irin yadda ake danne su, ba su da iko a gwamnati, yadda ake hukunta su akan laifi ɗan ƙanƙane da abubuwa kala-kala na kisan kiyashi da zalunci a prison, musamman waccan prison da ake cewa Saydnaya ɗin nan, wacce aka samu gawawwakin mutane sama da mutum 50,000, banda waɗanda aka azabtar. Ala ayi halin, Bashar al-Assad ya yi abubuwa da yawan gaske. Wannan da ya haifar da tawaye a 2011. To wannan tawayen da mutane suka yi ya sa gwamnatin Bashar al-Assad ta yi amfani da ƙarfi. Bayan amfani da ƙarfi, ta janyo ƙawayenta sun shigo. A nan ne ƙungiyoyi kala-kala suka shigo. A irin wannan yanayin ne shi wannan Ahmad Badruddin Hassun ya riƙa ba gwamnati fatawar ta yi abin da take yi. Kamar da za mu ji alƙali ya lissafo masa tuhuma kalma da kalma, irin yadda ya riƙa zuga gwamnati. Ga bidiyoyi ma ana da su kilif kilif, inda yake kira da su kashe mutane, su yi abin da suka ga za su yi domin wanzar da gwamnati da sauran abubuwa na rashin kyautawa wanda ya riƙa ba da fatawa a cikin waɗannan wato bidiyoyi. To saboda haka yana da matuƙar kyau mu wannan bayanin da muka yi, domin shine zai taimaka a fahimci jerin tuhume-tuhumen da ake masa. Da haka a taƙaice dai, ga 2011 kowa riga san abin da ya faru na tawaye da zanga-zanga da kisan kiyashin da aka yi, wanda daga nan gurin wajen 2013, a wannan lokacin ne aka gayyato Iran. A lokacin ne Iran ta tattaro ƙungiyoyi na wanda suke da alaƙa da aƙidar Shi'a, ta gayyato Hezbollah daga Lebanon, ta gayyato wasu waɗanda ake kira da suna wato dakarun Fatimiyun da ke Afghanistan, da waɗanda ake kira dakarun Zainabiyun a ainihin Pakistan. Suka shigo, suka taron dangi, suka shigo, suka yi abin da suka yi a Syria, inda suka yi wa wasu garuruwa irin su Halab, su Dimashqa, irin su Idlib da sauransu, suka yi musu ƙawanya. An kashe mutane da dama, an kashe mata, an kashe yara. Daga cikin abin da suka yi na zalunci shine kewaye gari sai mai ƙawanya, su bar mutane su mutu da yunwa. Sun aikata abubuwa masu yawa, duka a ƙarƙashin jagorancin Qasim Soleimani, wanda shine jagoran rundunar Qudus, shine jagoran rundunar Qudus wanda aka kashe a Iraki a harin da Amurka ta kai. Qasim Soleimani shi ya jagoranci duk waɗannan ayyukan na laifukan yaƙi wanda waɗannan ƙungiyoyi na gwagwarmaya suka aikata, waɗanda suke mara Iran baya. An kashe mutane da yawa, Allah kaɗai ya san adadin mutane da suka mutu, sun rusa gidaje, mutane da yawa sun yi gudun hijira, sun bar garuruwansu, duk dan me? Sun ga cewa 'yan tawaye za su yi nasara wajen kifar da Bashar al-Assad. To duk da shigowar Hezbollah ɗin da shigowar Fatimiyun da Zainabiyun ɗin, hakan bai hana wato 'yan juyin juya hali su yi nasara ba, domin akwai ƙungiyoyi waɗanda suke ɗauke da makamai kuma su samu goyon bayan talakawa. Wannan yasa sun kusa su yi nasara. A 2015 suka gayyato Rasha ta shigo. Bashar al-Assad da kansa ya buƙaci Moscow ta shigo cikin fagen, inda Moscow ta yi amfani da jiragen yaƙi kamar da rahotanni suka nuna. Ta yi amfani da jirage ta sama, an yi ruwan wuta a yankunan da 'yan tawaye suka ƙwace da nufin kashe 'yan ta'adda. An yi abubuwa masu yawa, an kashe mutane, an zargi ma, duk da wasu abubuwan an faɗa ba za ka gaskata su, yaƙi ya gaji haka, amma an zargi Rasha da kai hari kasuwanni, asibitoci da cibiyoyi na jama'a, har da makarantu. Duk an zarga domin mai daƙile 'yan tawaye da wanzar da mulkin Bashar al-Assad. Banda wannan, an zargi wato sojojin Syria sun yi amfani da makamai masu guba akan fararen hula, sun yi amfani da makamai masu guba, kuma an zargi Rasha da mara musu baya ta hanyar ba su kariya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk lokacin da aka zo a binciki Syria akan cewa tana amfani da makamai masu guba, ko kuma aka yi wani yunkuri na hukunta ta ta hanyar kakuwa mata takunkumi, sai Rasha ta yi veto. Ta yi veto. Mun faɗi cewa veto shine iko ne da aka ba wasu ƙasashe waɗanda ake kira suna P5, waɗanda suke da ƙarfin iko a faɗa aji a Majalisar Ɗinkin Duniya, suke da ƙarfin faɗa aji. Ko da a ce an cimma matsayi akan wani abu, ƙasa ɗaya in bata yarda ba za a yi abin ba. Haka duk lokacin da aka yi niyyar bincikar gwamnatin Bashar al-Assad ko hukunta ta, to sai Rasha ta yi veto, wannan sai hana a bincike ta ko a hukunta ta, wanda wannan ya sa ana kallon Rasha kai tsaye kamar ita ce ta amfani da makamai masu guba, tunda har ta hana a binciki ainihin wato Bashar al-Assad. Da wannan ake ganin kamar wato kenan ita ce take da alhakin amfani da makamai masu guba a Syria, wanda ya kashe dubban mutane, ya nakasta mutane da yawa. Duk waɗannan abubuwa ne da tarihi ya sani, ko da wani ya musanta saboda bai san me ya faru ba. Su mutanen Syria, Bahaushe na cewa idan ma ya manta, uwar ba za ta manta ba. Su sun san abin da ya faru, ba za su musanta abin da ya faru. Wannan kuma ba iya Ahlus Sunna ba, har Shi'a su sun san da hakan, domin daga ƙarshe zaluncin da Bashar al-Assad yake sai da ya haɗe kowa, sai da ya zama to ba Shi'a ba sunna, duk wani talaka yana kuka da abin. Shi yasa an ka duba 'yan zanga-zanga da 'yan tawayen, sabanin yadda abin ya faru, sai da ya haɗe da Shi'a din da sunna din, mafi yawan talakawa na ƙasar suna wato adawa da ita wannan gwamnati. Da haka lokacin da Rasha ta fahimci cewa an kusan kifar da Bashar al-Assad, ta shigo 2015 da Bashar al-Assad ya shigo da ita, to anan ne suka yi kisan kiyashin da ba taɓa yin irinsa ba, suka ci nasarar daƙile yunkurin wato kifar da Bashar al-Assad. Abin ya zama kuma yaƙin basasa, wanda da ƙarshe ƙarfin da lokaci ba lokaci kan taso har ta kai ga gwamnatin wato Ahmad Shar'a ta da taimakon Amerika suka zo suka kifar da ainihin wato ko suka kifar da Bashar al-Assad. Wanda ina tabbatar muku, duk yadda kai da ji a ranka cewa Bashar al-Assad saboda rikicin Gabas ta Tsakiya kana ganin cewa wani jarumi ko wanda ake gani yana goyon bayan, yana kin jinin Yahudawa, to in ka dawo kuma ka duba laifukan yaƙin da ya aikata, sai ka kasa bambance me bambanci tsakanin abin da Bashar al-Assad ya yi da abin da Isra'ila ta yi a Gaza. Rusau da ka sani an wa Falastinawa, shi ma Bashar al-Assad sojinsa sun wa mutane da yawa a yankunan da irin su Idlib, irin su Hims, da irin su Halab inda ake ta Aleppo, duk an yi wannan, yayi wannan rusau ɗin. Sojojinsa sun yi rusau daga sama, sun kashe mutane. Hatta takunkumi a hana shigar da kayan agaji, hana su magani, hana su abinci, hana su ruwa, wannan shine babban makamin da sojojin Bashar al-Assad suka yi da shi a yankunan da 'yan tawaye suka kwaci, duk a ƙoƙarin wanzar da mulki. Abubuwa da yawa da zaka tuhumi Isra'ila, zaka tarar Bashar al-Assad ya aikata a gwamnatinsa. Da haka dole ne a duba jini da jini, ba za a duba cewa yana kin jinin Yahudawa ko wani abu ba, to kuma sai an duba kuma shi ma din ya yake, ya bannar da ya aikata take, a duba girman abin. Domin kamar da mutanen Palestino suke musulmi, mutanen Syria musulmi ne. Sannan da Palestinin da Syria ɗin duka da ma al'umma ɗaya ce, ai duk Syria ce, Yahuda ne suka ainihin wato kokeke ta. To saboda haka yana da kyau mutum ya je ya ƙara bincike akan yaƙin Syria daga 2011, abin da ya sama da ma abin da biyo bayan kafin nan gurin. Wannan shine zai sa ya fahimci hakikanin yadda abin yake. Amma in ba haka ba, rikicin Gabas ta Tsakiya na yaƙin Isra'ila da Iran ko yaƙin Isra'ila da Hamas zai sa mutum ya riƙa fahimtar kamar su Bashar al-Assad wasu mutanen kirki ne. Mun sha yin bayani, mu bayani sama-sama akan hakan a cikin shirye-shiryen da suka gabata. A mun yi waɗannan bayani ne na shimfiɗa domin mu fahimci tuhume-tuhume. Saboda haka za mu gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa ne alƙali ya karanto masa tuhume-tuhume, wanda farko alƙali ya fara da kiran sunan shi wanda ake tuhuma, inda ya masa tambaya kan sunansa da ainihin wato haihuwarsa, wanda ina aka haife shi, tare da ƙarin bayani akan wannan. Sai kuma kiran wato lauya mai kare janibin wanda ake tuhuma, shi wannan malami, wato ya kira lauyansa mai suna Abdulrahman Tabbah. Sai kuma kira ga lauyan gwamnati wanda shine mai kara, mai suna Muhammad Ali Ibn Ramadan, inda ya fito ya tsaya shi ma ya amsa. Zuwa da ƙarshe alƙali ya tabbatar da cewa duka waɗanda ɓangarori guda uku, wanda ake tuhuma da mai ƙara da lauyan da yake kare wanda ake ƙara, duka sun halarta. Daga nan gurin ya buƙaci shi kansa lauyan gwamnati, lauyan shi wanda ake tuhuma, wanda ya zo ya kare shi Qadi Ahmad, da kada ya ce komai, Ba zai fara aiki da ainihin damar da aka bashi ta matsayinsa na lauya ba har sai an kai ƙarshen batu. In an zo kan batun bashi dama zai magana, zai magana. Sannan aka da kan shi kansa Ahmad Hassun, aka buƙaci ya ja bakinsa ya shiru, ya tsaya kai ya saurari abubuwan da ake faɗa da kyau da kyau da ba da kulawa, inda abin da yake ganin ba haka da damar ya ce ba haka ba ne. Ƙarshe dai bayan an karanto, suna da damar su shigo su yi magana. To daga nan gurin ne ya fara ainihin lissafo gami da jero ainihin wato irin tuhume-tuhumen da ake wa Ahmad Hassun kamar yadda yake a cikin bidiyon. Da haka yana da kyau mu kalli bidiyon tare da ɗora muku tarjama ta ainihin wato maganar da shi alkali, maganganun alkali da ya karanto na waɗannan tuhume-tuhume da ake wa wato Mufti Ahmad Badruddin Hassun.
يتلخص قرار اتهامك بما يلي: تتمثل الوقائع المنسوبة
Yake cewa ana tuhumar ka da wasu abubuwa da aka jingina maka game da alaƙar ka da tsohuwar gwamnatin da ta gabata da sojojinta. Ka yi amfani da damarka ta kasancewarka babban mufti na Jamhuriyar Siriya wajen biyan bukatun kanka, kuma ka kulla ƙaƙƙarfar alaƙa tsakaninka da tsohon shugaban ƙasa na ƙasar Siriya Basharul Assad, alaƙa da ta saɓawa doka. Haka zalika ka kulla ƙaƙƙarfar alaƙa tsakaninka da shugaban ƙungiyar leƙen asiri da ya gabata Ali Mamluk. Haka zalika ka kulla ƙaƙƙarfar alaƙa tsakaninka da manyan jami'an soji da shugabannin ƙungiyoyi waɗanda suke yaƙi a Siriya. Na biyu, kuma ka yi lakcoci a gaban ɗaruruwan jami'an soji da manyan jami'an tsaro na tsohuwar gwamnatin da ta gabata. Kana zuga su akan su yi wa tsohuwar gwamnatin da ta gabata makauniyar biyayya wajen yakar waɗanda suka saba wa gwamnatin Basharul Assad. Kamar yadda ka halarci wasu tarurruka na manema labarai waɗanda suke kunshe da ziga gwamnati kan cin zarafin fararen hula da waɗanda suka yi gudun hijira saboda zaluncin gwamnatin. Haka zalika ka yi ganawa ta TV a tashar Syria News ta wancan lokaci, ka yi kira ga mutanen garin Halab da su fice su bar garin, sannan ka yi kira ga sojojin tsohuwar gwamnatin da ta gabata da su rushe dukkan yankin da daga cikinsa ne ake kaiwa gwamnatin hari. Haka zalika ka yi barazana ga fararen hula na ƙaramar hukumar Idlib da cewa za a kashe su kuma za a tirsasa musu gudun hijira. Har ma daga cikin kalamanka kake cewa ga mu nan tafa kanku, za mu zo muku, kuma sojojin Turkiya ba za su iya ba ku kariya ba. Haka zalika kamar yadda ka yi yabo tare da goyon bayan Birgediya Janar Zahraddin, jami'in soja a tsohuwar gwamnatin da ta gabata wanda yake da hannu a laifukan yaƙi da kisan kiyashi da yanka mutane tare da rushe gidajensu gami da tirsasa su yin gudun hijira, hakan ya bayyana a cikin wasu clips na bidiyoyi. Kamar yadda ka goyi bayan tsoma bakin soji da Rasha da Iran suka yi lokacin da suka shigo cikin Siriya, duk da irin kisan kiyashi da suka yi wa mutanen Siriya. Haka zalika akwai wasu clips na videos waɗanda suke nuna cewa ka goyi bayan Qasim Soleimani a lokacin da yake kisan kiyashi da kisan ƙare dangi ga fararen hula a birnin Halab wato Aleppo da ƙauyuka da suke kewaye da ma sauran birane na Siriya. Waɗannan maganganun naka ka sha maimaita su waɗanda suke kunshe da ziga tsohuwar gwamnati akan cin zarafin fararen hula tare goyon bayan laifukan yaƙi da sojojin tsohuwar gwamnati suke aikatawa. Haka zalika laifukan yaƙin da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke taimaka musu suke aikatawa. Kuma duka waɗannan kalamai naka ka yi su ne da rigar malinta a matsayinka na mufti na Jamhuriyar Siriya ta gabaki ɗaya. Duka waɗannan bayanan naka an ji su a fili, kana yin su domin kare muradun tsohuwar gwamnati. Tare da kana da masaniyar cewa waɗancan sojoji na tsohuwar gwamnati suna aikata laifukan yaƙi da kisan kiyashi ne bisa dogaro akan irin fatawoyin da kake basu. Mufti Hassun ya ba da amsa da cewa duka waɗannan tuhume-tuhume da ake masa haka ne, ya amsa laifukansa, sai dai yana buƙatar a yi masa adalci kasancewar ba yayi ne a cin gashin kansa ba. A cewarsa umarni ne daga fadar shugaban ƙasa, ana turo masa da lakca ne a rubuce, a rubuto masa huɗuba a rubuce, a rubuto masa fatawa a rubuce, kawai aikinsa shine ya karanta, ba wai aikinsa ya fitar da sako kai tsaye daga cikin zuciyarsa ba. Sai dai lauyan gwamnati da ke shigar da ƙara ya tashi ya ƙara jaddada waɗannan tuhume-tuhume cewa laifuka ne da Mufti Ahmad Badruddin Hassun ya aikata, ga su nan a cikin bidiyoyinsa, babu wani abu da yake a ɓoye. Da haka ya cancanci a hukunta shi a matsayinsa na wanda ya ziga sojoji akan kisan kiyashi da kisan ƙare dangi akan fararen hula gami da ba da fatoyin a kai hari ƙasashen Turai da sauran tuhume-tuhume waɗanda ake tuhumar sa da shi. Yana mai kira ga gwamnati da ta yi aiki da dokar ƙasar wacce ba ta tsufa, tana nan a rubuce, duk wanda ya taka doka za a hukunta shi. To yan uwa masu kallo, Allah muku mun kalli yadda shari'a ta kaya, kuma daga nan alƙali ya ɗage zaman Zuwa 17 ga watan Julai, wanda ba shi kaɗai ba, har da wasu daga cikin jami'an gwamnatin Bashar al-Assad da yawa wanda ake tuhuma, ranar 17 za a sake zama. Duka bayan wannan, darasin da zamu ɗauka ciki shine dai abin da muka ambata, kusan darasi ne ga malaman addini. Duk wani darasi da za a ɗauka kusan ba kamar wa wannan ba, ko da yake shugabanni ma za su ɗauki darasi cewa zalunci baya ɗorewa. Mutane su daina ruɗuwa da gwamnati cewa mu ke da gwamnati yau. In yau kuke da gwamnati, wata ba kuke da ita ba. Idan kai a ƙasar ka ana siyasa a zaɓen shekara 4, shekara kaza, to shi Basharul Asad ga dai tun mahaifinsa, kakansa duka sun yi mulki, sannan ya zo ɗauki gwamman shekaru, ba tenuwa ba ce ba, mulki ne na gurguzu, shekaru sama da 20 ne nake ji ko 30 yana mulki. Ya dai jima yana mulki Basharul Asad. To kaga duk da tsayin daɗewar da yana mulki, sannan ba mulki ne da za a kasa masa tenuwa shekara kaza za ka gama ba, ƙarshe dai sai da ya je ƙasa. In za ka yana gudun hijira, talakan da ya zalunta, ya hana, ya raba su da gidajen su, yau shi ma gidansa ya gagare shi, ya je yana raɓe raɓe, yana ɓoye ɓoye, babu mulkin, babu ikon, sai kuma cikakken baƙin ciki da damuwa akan rasa mulki, da baƙin ciki da damuwa akan zaluncin da ya aikata, da fargabar me zai je ce da Allah subhanahu wataala, da ma fargabar me zai sami shi a wannan duniyar saboda abin da ya aikata. Da haka muna kira ga waɗanda suke samun dama su daina ruɗuwa da gwamnati. Shi ta wannan kujerar gwamnati rigar aro ce, lokaci ne kawai, daga lokaci ya zo zaka tafi, sai dai abin da ka aikata na zalunci yana nan. Amma malaman addini shine abin da muka faɗa, malaman addini su daina ruɗuwa da 'yan siyasa. Mun dai ji abin da shi Badruddin Hassan muka ce ya faɗa a farko, ya ambaci cewa wato duk abin da ya faɗa tarsasa masa akai. Gwamnatin Bashar al-Assad take tsaro masa daga gidan gwamnati, daga fadar shugaban ƙasa, daga kuma ofisoshi na jami'an soji ake aiko masa wannan satin ga abin da ake so ka ce, kuma dole ya faɗa. In ka duba maganarsa, ka auna ta da yadda gwamnatin Bashar al-Assad take tafiya, ba ta nisa daga gaskiya, domin gwamnatin Bashar al-Assad gwamnati ce ta kama karya, gwamnati ce ta danniya da cin zarafi, ba a ba kowa yanci a ƙasar ya faɗi abin da ya ga dama ba. Da haka ba abin mamaki bane bai fito dinga waɗannan abubuwan, sai dai inda zai rasa uzuri. Me yasa bai yi tawaye ba? Na ɗaya, ya aje mukamin mufti din mana. Idan yana jin tsoron in aje za a masa wani hukunci, ya gudu ya bar garin, ya gudun hijira. Mutane nawa fatawoyinsa na za a kashe su ko halatta gwamnati a musu kisan kiyashi, fatawoyinsa suka tunzura su, suka razana, suka gudu suka bar garin, suka gudun hijira? Shi ne yasa ba zai aje mukamin ba? Ko ka kafin ya ajiye gudun hijira ya koma wata ƙasar ya zauna a can, sai ya ce ya ajiye fatawa ya saboda ya bar garin. Yasa bai yi ba? A taƙaice dai, ko da ya kawo wannan uzurin, ba shakka ba za a ƙaryata shi akan cewa sun masa tursasa shi bane, yana jin tsoron gwamnati ne, sai abin da ta ce yake yi. To amma ba zai kuma nisa daga son zuciya da kwaɗayi da neman kusanci da gwamnati ba. In ban da haka, da sai ya ɗauki matakin ƙauracewa gwamnatin ta hanyar yin gudun hijira. Yayin da bai ba, sai kasancewa da son zuciyarsa ne abubuwa suka faru. Da haka malamai su kiyayi zaƙewa kan gwamnati. Duk gwamnatin da kake tunanin cewa tana tare da kai yau, to ita ma wata za ta iya rasa kujera, a bincike zo kanta. Idan bincike zo kanta, mai sauƙi ne kai ma a bincike ka, mai sauƙi ne. Kuma idan aka tashi bincika ka, abin zai iya tsanani akan ka sama da su, saboda su suna da kariya ta kasancewar su 'yan siyasa, suna da kafa, suna da ɗaurin gindi, wataƙila sun saci kuɗaɗe sun ajiye, za su shiga su fita, ko wani nasu shiga ya fita su fita. Amma kan aka ɗaure ka, shikenan, ka tafi kenan. Allah ubangiji ya kyauta. Haka zalika Nijar darasi ce a gare mu a kusa kusa. Malaman addini nawa ne a yanzu a ɗaure? Da haka malamai suke yi tsoma baki akan harkokin tsaro da harkokin gwamnati saboda biyan buƙatar wani ɗan siyasa, ko wani ɗan siyasa ya riƙa lakana musu. Ranar da ta ɓarewa wannan ɗan siyasan, to fa da su za ta ɓare. Allah muke roƙo da ya kare mu daga sharrin masharranta, ya sa mu gama da duniya lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.